Bismillahir Rahmanir Rahim. Babbar sakayya. Babi na 9. Kar ku manta da like, comment and gode. Ban san me ya kawo ka ɗakina ba, ka zo ka ishe ni da tambayoyi haka. To nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Dama ina son zan je Doguwa, domin ina son na je na ga halin da su Amra suke. To fa, wace ce kuma Amra? Yarinyar da na baku labari lokacin da Inna ta dawo da ni gidan nan yaya. Na so yarinya amma ta ce min ba za ta aure ni ba. Sai ta ga rayuwar ƙannenta ta inganta. Ta ce in dai dan ta shiga rayuwar farin ciki ne, ta bar ƙannenta a wahale, to gwara ta haƙura da aurena. Shi yasa na ga tunda muna da dukiyar da za mu iya riƙe su, na faɗa wa Abba zan je na ɗauko su. Ok, yayi kyau, sai ka dawo. Allah ya kiyaye hanya. Daga haka ya juya ya rintse ido, ta ci gaba da tunaninsa. Shi ko Abdul juyawa ya turo ƙofa ya sauka ƙasa, tare da yi wa su Momi sallama, ya ɗauki hanyar tafiya. Kai tsaye jirgi ya ba abinka da 'ya'yan masu kuɗi. Hakan ya sa ya yi saurin isa. Tunda ya nufi hanyar layin gidan su Amra, ya ga ko ina na gidan ya canja masa komai. Har ya ƙarasa ƙofar gidan. Abin da ya gani ne ya ɗaga masa hankali. Ƙofar gidan a datse, dirim gabansa ya shiga faɗuwa. To ina suka shige ni? Ya watsa wa kansa wannan tambayar. Yana kallon gefe da gefe. Wasu mazaje samari suka zo wucewa. Suna tafe suna gurmarsu suna cewa, yo a gaskiya wannan yaran ba su da da'a. Ba ku ga sai da aka musu korar karnuka ba, sannan masu kuɗi suke zuwa gidan. Rannan ma fa na gani ni ta dawo tab. To Allah ya kyauta. Shi ko Abdul rantsa ido ya tare da buɗewa jin yadda zuciyarsa ke tafasa da zafin abin da aka musu. Nan take sake maimaita kalmar korar kare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faɗa tare da buɗe idanunsa. Sun kaɗa sun yi jajo kamar garwashi. Sannan ya juya ya nufi gidansa abokansa Usman, wanda ya bashi amanar sa Amra kafin ya tafi Kamaru. Yana isa gidan ya ga wani dattijo a ƙofar gidan. Da sallama ya ƙarasa kusa da shi. Ya ce, barka da wannan lokacin baba. Barka dai yaro, ya hanya? Lafiya ƙalau kawu, ina wuni? Lafiya lau, sannu da zuwa. Yawwa baba, dama ina neman Usman ne, mutumin da ke zaune a gidan nan, sai dai na ga kamar ba kowa. Allah sarki, ai Usman ya daɗe da rasuwa. Mutanen da ke gidan nan sun tashi. Da sauri Abdul ya dafe kansa tare da cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ya rasu kenan? Wayyo ni, to ya zan yi kenan? Shi dai baba bai sake cewa komai ba, sai dai da ya ga Abdul yana ƙoƙarin shiɗewa ya ce, yaro sai haƙuri, duk mai rai sai ya ɗanɗani zafin mutuwa. Yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Shi dai Abdul tashi ya jiki a sanye nufi hanyar komawa inda ya fito. Tunda Abdul ya bar unguwar, ya rasa inda zai nufa ya ji daɗi. Gabaki dai abin duniya ya haɗu ya yi wa Abdul yawa, komai ya masa zafi. Tunani yake idan an ce an kori su Amra daga gida, to kenan ina suka nufa? Shi dai ya san kaf cikin garin Kano su Amra ba su da kowa sai Allah. To ko dai Adamawa suka nufa? Anya kuwa? Haka dai ya dinga tunani ta yanda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Zafi da zugi gaba ɗaya sun dabaibaye sa. Babu yadda ya iya, haka ya fawwala wa Allah. Ya kama hanya domin ya samu gurin da zai kwana kafin gobe ya wuce Abuja. Khadija kuwa tun da asuba take ta shiryawa domin ta je ta gane wa kanta abin da idonta yake nuna mata. Shin wai da gaske Mufida ta gani jiya a bidiyo call ko dai aljanar ta ce? Allah masani. Bayan ta gama shirya ta fito harabar gidansu, ta shiga mota ta nufi bakin gate. Mai gadi ya buɗe mata gate ta fice. Tunda ta hau kan titi take tsuga gudu har ta isa katafaren asibitin da aka kwantar da Nabiha. Kai tsaye tana shiga lambar Adina ta kira. Bugu ɗaya Adina ta ɗaga tare da kara a kunne ta ce, "Hello, kina ji na? Ina harabar asibitin Kufa, kuna ina?" Muna ɓangaren 'yan ɓari, ɗaki mai namba 20 da 26. Ɗaki mai namba 226. Ki shigo nan. Tana faɗar haka ta katse wayar. Tabɗijan. Khadija ta faɗa tare da faɗa wani dogon tunani. Jikinta ya ɗauki rawa. Zuciyarta ta shiga bugu a hankali ta ce, wai me yake faruwa ne? Ko me ya kai su ɗakin masu ɓari? Anya ko wacce ta yi ɓarin to ko dai Adina? To ai Adina ba ta da aure. To in dai ba ita ba ce kenan wacce Mufida? Haka ta dinga saƙawa da warware zuciyarta har ta ƙarasa ɗaki mai namba 226. Kai tsaye ƙofar ta tura ta shiga.
Bakinta ɗauke da sallama ta ce, "Assalamu alaikum." Ai bata ƙarasa maganar ba suka yi ido huɗu da Nabiha, wadda ke zaune idonta cike da ruwan hawaye da ya kasa tsayawa, kullum zuba yake kamar fanko. Jakar da ke hannunta ta saki ta shiga nuna ta da hannu, bakinta har rawa yake wajen furta, "Mufida ke ce?" Ita kwa Nabiha kallon mamaki take bin sa da shi. Wai ya za a yi kowa ya zo ya dinga cewa Mufida? Me yake faruwa da ita ne haka? Anya kuwa ba wata duniyar ta koma ba? Cike da mamaki ta ce, "Wani kike nufi?" Bakin Khadija kasa rufuwa da hanzari ta ƙarasa gaban gadon ta da murza idonta ko za ta farka daga mafarkin da take. Amma ina, tana sake buɗewa dai ita ɗin ce ta sake gani ba wata ba. Hannunta ta saka ta shafa fuskar ta ce, "Tabbas ita ce, wallahi ita ce Adina, biki ƙarya ba, wannan ƙanwar General Mus'ab ce. To amma ya na ga ta ƙanƙance? Mufida ta fi wannan girma, sannan ta fi ta hasken fata. Abin tambayar shine, me ya same ta haka? Ta wace hanya kika iya fitowa daga cikin gidansu bayan gidan cike yake da tarin rundunar sojoji da masu tsaron su? Kai, anya kuwa ita ce?" Adina ce ta ce, "Me yasa kike kokonto akan haka bayan ga zahiri kina gani?" La, ba zan yadda ba, na fara kokonto akan haka. Kina da lambar General Mus'ab? Eh, jiya na sa wata ƴar uwarsa ta tura min, sai dai na kira shi bai ɗaga ba kuma bai biyo ba. Halayyarsa ce haka. Kin sai in dai namiji ya haɗa komai, ga kyau, ga kuɗi, ga mulki, dole ya gadara da girman kai. Maza ƙara kiransa mu ji. Wayar da ta zaro ta shiga kiran lambar General, amma shiru, bai ɗaga ba har kira bakwai. Haushi ne ya kama Adina ta ce, "Wai shi wannan da me yake takama da ba zai ɗaga mana kira ba? Aikin banza. Taimakonsa zami yana wulaƙanta mu. To wallahi ba zan ƙara kira ba, sai dai in ke Khadija ki kira shi, na gaji." Karɓar wayar Khadija ta shiga yi ta kira, amma shiru. Sako General yana kwance akan makeken gadonsa. Idonsa a lumshe yana aikin da ya saba, wato tunanin ƙanwarsa Mufida. Jiya an dame shi da kira, hakan yasa ya yi tsaki tare da janyo wayar ya ɗaga. Shiru ya bai ce komai ba. Daga can ɓangaren kuma Khadija ta ce, "Assalamu alaikum." Cikin voice ɗinsa mai shegen daɗi ya ce, "Amma wa alaiki salam." Limshe ido Khadija ta yi saboda tsananin jin daɗin muryar tasa da ta ji ta a tsakiyar ƙwaƙwalwarta. Shi kwa General jiya ya shirin yayi yawa, hakan yasa ya sake cewa, "Lafiya?" Da sauri Khadija ta ce, Dama Mufida ce." What? Ya miƙe zumbur ya ce, "Mufida kuma? Ina Mufidan take?" "Ga ta nan asibiti." "Da gaske? Dan Allah ku jira ni, gani nan zuwa." Ya katse waya a firgice, ciro jallabiyar safaratas. Bai ma sani ba saboda kiɗimewa. A bebe ya saka ta ya ɗauki mukullin mota ya yi waje. Momi da Abba da ke zaune kallon sa suka yi cikin firgici don ba su taɓa ganin sa irin wannan yanayin ba. Cikin zafin nama Abba ya sha gabansa ya ce, "Son, ina zaka?" "Abba, ina dawowa yanzu." "Babu inda zaka je sai ka faɗa min ina zaka. Ka ganka kuwa? Hauka ka fara. Mutuwa ai tana kan kowa. Jibi rigar jikinka a baibai ka saka ta. Gaba ɗaya duk ka koma kamar wani sususu. Haba son." Abba, Mufida zan je na gani, tana asibiti." "What, Mufida kuma?" "Eh, yanzu kuwa mun tabbatar da hankalinka ya bar jikinka. Yar ta faɗi ta mutu da hannuna na binne ta, shine zaka ce wani tana asibiti? To wallahi ko ka dawo cikin hankalinka ko yanzu na sabar maka. Ku ji ni da yaro mara hankali. Ka girma amma ba za ka iya yadda da kaddara ba. Wannan ai shashanci ne. Za ka koma ka zauna ko sai na make ka yanzu." Jiki babu ƙwari Mus'ab ya zame a gurin ya ce, "Don girman Allah Abba, ka bar na je na gano Mufida. Wallahi tana asibiti. Yanzu wasu suka kira ni suka faɗa min. Abba, kada ka ce a'a." Momi dai kuka ta fashe da shi tana tsananin tausayin ɗan nata. Tabbas sai yanzu ta ƙara tabbatar da shaƙuwar da ke tsakanin yaya da ƙanwa. Jiki a sanye cikin lallashi Abba ya sa hannu ya ɗago shi. Sannan ya zaunar da shi a kujera, shi ma ya zauna ya ce, "Mus'ab." A firgice General ya ɗago idonsa ya kaɗa ya yi jajir. Dan tun da yake bai taɓa jin Abba ya kira sa da asalin sunansa ba. Sai dai ya ce son. Yau gashi saboda wannan abin da ya faru ya kira sa da asalin sunansa. In dai haka ne akwai abin da yake damuna. Menene shi? Me yasa ba zan dangana ba? Abba ne ya katse masa tunani da cewa, "Ina son ka kwantar da hankalinka. Ka bari ni na je na fara gano ta tukunna. Ka zauna a gida domin na ga kamar baka da lafiya. Idan na je daga nan sai na sawo maka da ita." Da kamar masu Abba zai amince ba, sai kuma ya ce, "Shikenan Abba, ga wayar tawa, wannan ce lambar da aka kira ni. Idan kuka fita su yi muku kwatancen asibitin." Yana gama faɗar haka ya miƙe ta da koma ɗaki.
Jiki babu ƙwari. Abba kuwa bayansa ya bi da kallo har ya shiga ɗakin. Sannan ya juyo ya kalli Momi ya ce, "Ni zan tafi." "Ina za ka?" "Asibitin." "Au, kai ma ka biye masa kenan. Yarinyar ta faɗi ta mutu. Kai ka binne ta da hannunka kuma ka ce za ka je? Please kada ka yi saɓo mana." "A'a, ki tashi je mu je mu ga ikon Allah." Ok, Momi ta tashi ta shiga ɗaki ta ɗauko hijabi ta saka, sannan suka fita. Kai tsaye asibitin da suka Khadija suka musu kwatance suka nufa. Bayan sun isa ne, Abba ya sake kira suka faɗa masa lambar ɗakin da ɓangaren da za su zo. Cikin mintuna ƙalilan su Momi suka nemo ɗakin, sannan suka ƙwanƙwasa. Adina ce ta taso ta miƙa musu, ta buɗe musu cikin fara'a. Cikin fara'a ta gaishe su suka amsa, tare da matsa musu hanya suka shiga. Me za su gani? Photocopy Mufida sak a jikin Nabiha. Zaro ido Momi ta yi, tare da nuna ta da hannu ta kasa magana. Jikin Momi sai rawa yake, haka ma Abba, da ko motsawa ya kasa yi, domin ji yake kamar mafarki yake, ba gaskiya ba ne. To ya haka kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke faruwa da ni? Me yasa ake mamakin gani na? Wai me na zama ne, ko dai na mutu ne? Nabiha ta faɗa idonta cike fal da hawaye da majina a hanci. Idanunta cike da hawaye, bakinta na rawa. Ta kasa jure abin da take gani. Hakan yasa ta ce, "Don Allah ki faɗa min su waye ku? Me yasa kuke mamakin ganina? Shin ko na aikata muku wani abu ne? Don Allah ku gaggawar sanar da ni. Da fari waɗancan suna ta cewa ni ƙanwar General Mus'ab ce, yayin da suke naƙaba min sunan wata wadda ni ban san ta ba. Gashi kuma kun zo kuna ambatona da wannan sunan. Me na yi muku? Su waye ku?" Jiki a sanye Abba da Momi suka ƙarasa gefen gadon tare da riƙe mata hannu. Abba kuwa zura mata ido yana kallon ta cikin mamaki. Momi kuwa cewa ta, tabbas son yayi gaskiya da ya ce sai ya zo ya ɗauko ‘yar uwarsa, sai dai kuma wannan ba Mufida bace. Me ba Mufida bace? To idan ba ita bace wannan wace? Cewar Adina. Mufida ta fi wannan girma, sannan Mufida akwai dogon tawada a gefen idonta. Kuma fatar wannan yarinyar da ta Mufida da bambanci. Sannan yanayin idonsu, ƙwayar idon Nufi da baƙa ce, ita kuma wannan bulu ce. Kuma kun san Mufida ta rasu, me yasa ba za mu yarda da ƙaddara ba? Duk mutumin da ya mutu baya dawowa, kuma mu ma dole sai mun je inda ta tafi. Wannan da kuke gani kwance, kawai dai Ubangiji ya yi halittar daban ce. An ce duk mutum irinsa su bakwai ne a duniya. Ta yiwu Allah ya bamu wannan yarinyar domin ya maye mana gurbin Mufida. Allah sarki, Son yana can babu bacci babu cin abinci, duk sabida damuwa. Sai kuma gashi Allah ya dawo mana da madadinta. Tabbas babu abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Tunda Momi ta soma magana sai yanzu Khadija ta kula da gaskiyar lamarin. Tabbas ita ma yanzu ta tabbatar wannan ba Nafisa bace. Wannan ba Mufida bace, domin kuwa tsarin halittarsu fuskar wannan yarinyar ta fi ta Nafisa kyau. Shi ko Abba bai ce komai ba, sai juyawa da yayi ya kalli Adina ya ce, "Yarinya, yaushe aka ce za a sallame ku daga asibitin nan? Kuma ƙanwarki ce wannan ɗin?" "In Abba, ba ƙanwata ba ce, ni ma bige ta na yi. Cikin wani hali mara kyan gani, shine na kawo ta asibiti. A nan ne nake ganin kamar su da Mufida, shine na ce a faɗa muku. Kuma yanzu ma an sallame mu, ku muke jira kawai." "Allah sarki, mun ku gode sosai. Ina fatan za ku bar mana ita mu riƙe a hannunmu ko?" "Eh Abba, mu yanzu ma wucewa gida za mu yi, daga nan sai ku wuce da ita." "Ok, babu damuwa, mun gode ƙwarai." Daga haka Abba ya yi musu kyauta mai yawan gaske, sannan suka fito. Momi ta kama hannun Nabiha. Tunda suka shiga mota Nabiha babu abin da take sai kallon su da take cike da tsoro da fargaba. Kar dai a ce da gaske ta mutu. Wannan aljanna ce ta samu gata haka. Bata ƙarasa tunaninta ba, ta ga an yanka kwana sun shiga wani katafaren gate wanda shi kaɗai ne gida a layin, inda ka san duk mutanen duniya ne za su zauna a ciki. Haka girman gidan yake, ga sojoji ta ko'ina, ka wuce sai kaga suna ɗaga wasu Abba hannu. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka nufi gate ɗin. A nan ne suka ƙarasa parking space, suka yi parking, sannan suka fito. Kai tsaye gidan suka shiga. A falo suka samu General, sai sintiri yake a falo yana muzurai. Tunda ya ji sallamar su Momi ya ƙaraso da sauri, nan take idanunsa da suka yi arba da Nabiha, wadda fuskarta ta yi jaga-jaga da majina da ƙwalla. Allah sarki, jikinsa har rawa yake ya ƙaraso gabanta, ya kama kafaɗarta, ya saki wani kuka kamar ƙaramin yaro. Can kuma ya manna ta a ƙirjinsa da ya saki kuka. Ita kanta Nabiha bata san me yasa ba, kawai ta tsinci kanta da fashewa da kuka. Da sauri ya ɗago ta, Ya kama fuskarta, ya ɗauki lallausan hannayensa ya ɗora su akan fuskarta. Ya shiga goge mata hawaye da majina yana rarrashinta. Murya a sanye ce, "Jeri na, me yasa za a haɗa baki da ke amin irin wannan wasan, eh? Me yasa? Kin san halin da na shiga? Wallahi da ba dan irin san da nake miki ba, sai na da keki." Baki da hanci Nabiha ta saka, murya a dashe ta ce, "Waye kai? Ni fa ban san ka ba. Dan Allah ku fidda ni a haske, duk kun sa na shiga ruɗani." Zame hannunsa ya daga kan fuskar ta ya baya kaɗan, a razane saboda abin da ya gani. "Tabbas ke ba Jeri na bace, sai yanzu na kula da ƙwayar idonki, sannan da magana ki muryar ku ba iri ɗaya bace. Wai shin da gaske Jeri na ta rasu?" Ko ba komai momi, ko ma dai menene, ina son wannan domin na dinga ganin ta a madadin Jeri. Ina son ki bar ta a faɗina kamar yadda muke zama tare da Jeri gabaki ɗaya. Abba da Momi ɗago ido suka yi cikin kaɗuwa suna cewa, "Baka da hankali, ba zai yiwu ba. Idan Mufida muharramarka ce, wannan ba muharramarka ba ce." "Abba, ko ma dai menene, ni ina son ta. Ta zauna tare da ni." "Ba zai yiwu ba, Abba." Ya shiga ɗaki fu, Momi kuwa hannun Nabiha ta kama suka yi ɓangaren ta. Suka bar Janaral a tsaye, idonsa ciki tab da hawaye. Tunda suka shiga ɗakin, Momi ta zaunar da Nabiha a gefen gado tare da ficewa, bata ce mata komai ba. Kai tsaye bathroom ta shiga ta haɗa ruwan zafi wanda zai kwarara jikinta, domin likita ya yi mata bayanin abin da ya same ta. Bayan ta haɗa ruwan ne ta dawo bedroom ɗin, ta kamo hannun Nabiha suka shiga bathroom. Zaunar da ita ta yi, sannan ta kama gashin kanta ta wanke shi sosai da sabulu masu ƙamshi, sannan ta ɗaure da tawul ta ce, "Zan fita, ina jiran ki a ɗaki, ki yi wankan maza ki fito, kada ki manta ki gasa kanki sosai." Tana gama faɗar haka ta yi waje. Ita ku Nabiha kallon ta bi ta da shi tare da dawo da idonta cikin banɗakin, ganin yadda komai ya tsaru kamar ba banɗaki ba. Ruwan wankan ta kalla yadda yake ƙamshi, sannan ta ɗaure da tawul ta ce, "Zan fita, ina jiran ki a ɗaki." Yadda yake ƙamshi, yadda ƙamshi ke tashi a cikin kwamin wankan kamar ba ruwa ba, gashi ya canja kala daga fari ya koma bulu. Miƙewa ta yi tsaye, duk da bata san yadda ake amfani da kayan banɗakin ba. Haka ta daure ta yi wankan sosai, ta ji daɗin jikinta. Bayan na gama ne ta ɗauki tawul ta ɗora a jikinta, sannan ta fito. A zaune ta samu Momi hannunta ɗauke da wasu kaya, riga da wando. Farar riga, baƙin wando na jeans, sai hula a hannunta, ita ma fara mai tsatsin baƙi. Tasowa ta yi ta ƙaraso ta kama hannunta, sannan ta ja ta zuwa gaban madubi ta zaunar da ita. Kanta ta buɗe, nan take yalwataccen gashinta ya bayyana, dogaye masu sheƙi. Mayuka da ta ɗauko ta shafa mata, sannan ta gyara shi sosai, ta yi masa kitso ɗaya. Jelar ta faɗa gadon bayanta, ta yi kyau sosai. Kayan ta miƙa mata, bra da fan ta saka, sannan ta bata farar riga ta sa. Daga bisani kuma ta bata wandon. Wayyo Allah, ku zo ku ga yadda Nabiha ta koma baturiya. Ai ba ku ga komai ba, sai da ta saka hular sak baturiya, haka ta zama. Idan ba ni da na san Nabiha ba ce, da haka zan ce wata balarabiya ce ta kawo masa ziyara. Masha Allah, daman komai yana da buƙatar gyara. Ƙwalla ce kwance a idon Momi, ganin yadda ta ga Nabiha ta koma sak Mufida, babu abin da take tunawa irin ranar da za ta rasu. Kayan nan su ne a jikinta. Daman ita can ba ma abociyar sa manyan kaya ba ce. Allahu akbar. Rungume ta Momi ta ce, "Dan Allah yarinya, ki zauna tare da mu. Wallahi ina son ki." Kuka Nabiha ta saki a cikin zuciyarta ta ce, "Oh, wasu suna gudun ka, wasu kuma suna son ka. Ya sunanki?" Kalmar da Nabiha ta ji Momi ta faɗa kenan. Sunana Nabiha. Masha Allah, suna mai daɗi. Zo mu je ki ci abinci. A tare suka fito falon, Momi riƙe da hannun Nabiha. Ashe tun da suka tafi suka bar Janaral yana nan a zaune yana aikin da ya saba, wato tunanin Mufida. Zumbur ya miƙe ganin yadda yake ganin Mufidansa sak a jikin Nabiha. Kallonta yake kamar zai haɗiye ta. Ita kuwa Nabiha kallonsa take cike da tsoro da fargaba. Bayan sun ci abinci ne Abba ya zo falon. Suna zaune, ita ma Nabiha na zaune gefen Momi. Sai Janaral ma a zaune ya ƙura mata ido kamar zai cinye ta. Wurin ne ya ɗauki shiru. Hakan ya sa Abba ya gyaran murya ya ce, "Yarinya, ya sunanki?" "Sunana Nabiha." "Masha Allah. Sai gashi baki san mu ba. Na san abin da kike son sani kenan. Yanzu su waye muku? To insha Allah yanzu zaki ji takaitaccen bayani akan mu. Amma kafin nan ina son ki sanar mana da wace ce ke." Wasu zafafan hawaye ne suka shiga ambaliya a fuskar Nabiha. Ji take zuciyarta na tuƙi. Bakinta ya kasa faɗar abin da take so ta faɗa. Abba ne ya sake cewa, Kwantar da hankalinki ki yi mana bayani. Sallamar Abdul ce ta katse musu maganar da suke. Abba ko juyawa ya ce, "Wa alaikum salam. Abdul, ya na ga ka dawo. Ina fatan an dace ko?" Abdul ƙarasowa ya jiki a sanye babu ƙwari. Ya ce, "Abba, wallahi na je ba sa nan. Ban san yadda zan yi ba." Sai ya shiru da maganar da yake ganin Nabiha zaune. Zaro ido ya tare da cewa, "Ke Nabiha, me yake a nan? Ina su Amra?" Janar ya ce, "Kai, wannan fa Mufida ce. Ka makance ne?" "A'a yaya, wallahi wannan Nabiha ce. Ai na taɓa faɗa maka na san wata yarinya a Doguwa mai kama da Mufida, amma ita yarinya ce. To ai ita ce wannan. Ke Nabiha, ina sauran suke?